To a ci gaba da tattaunawa da fitattu a wannan masana'anta ta nishaɗi a nan Kano, su ma masu wasan barkwanci ba za mu taɓa barinsu a baya ba. Shi yasa a yau muka ziyarci ɗaya daga cikin fitattun masu wasan barkwanci wanda da wuya ka kalli fina-finansa baka kwashe da dariya ba. Ni ma da fatan za ku yi min uzuri saboda yadda za ta kaya a wannan tattaunawar. Amma kamin nan ku san wane ne.
Tauraronmu na wannan mako.
Kai masu gudu sun gudu, yau maganar bara ba.
Who's this? Ni na mathematics.
To ma da wane ne Musa Mai Sana'a?
To, mutane sun san Musa Mai Sana'a, amma na fim.
To.
Kallon da suke min na fim ne, domin wanda suka san ni ta fim sun fi wanda kuma nake ganin su ta waje wanda ba kallon fim suke ba.
Dama makasudin wannan shiri kenan, saboda mu nuna musu Musa Mai Sana'a na wajen fim, ya yake gudanar da rayuwarsa, ya aka san shi, yaya in aka haɗu da Musa Mai Sana'a a waje, ya kuma yake a cikin kwalaba, wato a screen.
To, ka san har kullum ita rayuwa in baka zauna da mutum ka ma'amalance shi ba, ba yadda za a yi ka san shi, kuma ba yadda za a yi ka ba da labarinsa. Amma in ka zauna da mutum, kuka yi mu'amala da mutum, amma fa ba ta rana ɗaya ba, ko in ce ta lokaci ɗaya, ko ta awanni, ko ku haɗu akan hanya ta zuwa masallaci, ko kuma akan hanya ta zuwa wani garin, ko ta wata ƙasar, ko kuma a ce kun yi transit, shi ya zo kai ma ka zo. Kaga haɗuwa ce ta wani ɗan takaitaccen lokaci wanda yake bai fi ɗan awanni ba, ko kuma irin ɗan kwanaki, ko ba gaskiya ba?
Haka.
To wani idan ya haɗu da kai ta irin wannan, ba yadda za a iya san ka, sai kun yi mu'amala ta tsawon lokaci da kai da mutum, sannan har yake iya ba da labarinka. Amma wani duk labarinka da zai bayar, zai ba da labarinka a kun haɗu da shi. Wani kuma zai ba da labarinka na kallon sikirin kawai a fim ya san ka. Duk abin da kake yi ɗin nan, iya labarin abin da ya gani iya shi zai bayar. In abin kirki kake aikatawa, to wannan labarin zai bayar. In kuma abin tsiya kake aikatawa, saɓanin iya abin da ya gani na fim, kawai iya abin da yake ganin zai iya ba da labari a kanka.
Wani labarin Mai Sana'a aka fi bayarwa kenan, na fim ko na bayan fim?
An fi ba da labari na ni na fim, saboda an fi gani na a fim. Kan wani ya ganni sau ɗaya ko sau biyu a waje ko a hanya mu haɗu, ya ganni a fim kamar sau 100.
Na fahimta.
Kaga duk abin da nake yi kawai zai ga kawai a cikin fim ne. Ko me nake kawai zai ga. Da yawa ma wani lokacin idan ka san za ka yi rayuwa da wani zai ɓata ma rai, dole wani abin sai ka yi magana. In har magana za ka yi, kawai wani zai ce nan ma fim ɗin za a yi mana, ko ka je gidan gaisuwa, ko in je gidan mai shan mai, ko kuma wani mu'amala da za ta kai ni personal ta rayuwata. In na je ko muna magana da mutum, ko zan sai abu ko zan siyar ma, kawai wani abin da zai ce nan ma fim ɗin za a yi mana.
Barkwancin kake musu ko me yasa, me yake kawo wannan?
A ai character ce. Ko yanzu maganar da nake yi da kai, wani zai ga uwa faɗa. A'a, character ce. Normal za a gani yadda kowa yake yin rayuwarsa, inda baka tunani ma za a gani. Amma
Saboda haka rayuwar fim ya shafi asalin rayuwanka na bayan fage kenan?
Eh, rayuwata daban, ta fim daban.
Yaya Mai Sana'a yake daidaita lokutansa na sana'ar fim da kuma bayan fage?
To, ai shi fim lokaci ne da shi, ba kullum ake yin fim ba, yana da lokaci, time to time ne. Wani za a ce a wata ɗaya za ka iya yin fim kamar sau biyu ko sau uku. Wani lokacin kuma sai kai wata 5 ma ba kai fim ba. Kamar ni yanzu ka gani sai in yi wata 2, wata 3, har wata 5, har wata 6. Ba zan ce ma dai zan yi shekara ɗaya ba, ba a kira ni aikin wasu ba, amma kuma iya nawa da nake yi sun ishe ni rayuwa. Ni kaina lokacin nawan ma ba ni da lokacinsa, don ina yin series da yawa ni nake yi nawa kawai na kankin kaina. A shekara sai in ma series 5 ko 6 ma.
Amma kaga a ƙa'idar yadda tsarin yake, so ake yi kawai a shekara a ce ka yi da kakken series guda ɗaya.
To me yake kawowa kuke yin masu yawa haka, tunda kai ma ka ce ƙa'ida bai wuce a yi guda ɗaya ba?
Sana'a ce ai ta zo mana a haka. Ai shi fim mutum ɗaya baya yin fim.
Babu tsari kenan?
Teamwork ne. Haka ne turancin na ko?
Wato haɗaka ce.
Na gode. Kamfani ne kamar guda 10 ko guda 5 suke haɗuwa. Kamar maimakon ni yanzu mai sana'a Investment Nigeria Limited, UK Entertainment, misali a ce Saira Movie, in misali a ce kamar kamfanin su mai shadda, kamar dai irin dai kamfanin nuka su haɗu mutum biyar, in kawo kamar miliyan 20 a talauce kenan, amma kyanta in kawo 50 in ina da ita, shi ma ya kawo 50, wance ya kawo 50, wannan ya kawo 50, mu haɗa kamar miliyan 200 ko miliyan 300.
Eh. Na gane. Eh. Ku tashi fim ɗaya.
In san so ne ma mu haɗa 1 billions a wannan mu 10. In kuma mu 10 ba za mu iya haɗa ta ba, mu haɗu kamar mu 30, so ake a ajiye 1 billions, miliyan 1000.
Wane irin fim kenan in har kuke so ku yi guda ɗaya ko dai ku yi ta fina-finai?
Ai ba a waje ɗaya ake yin fim ba.
Eh. Wai wannan kuɗaɗen misali na ku tashi fim guda ɗaya ko dai ku yi.
Eh, fim guda ɗaya za mu tasa wanda yake duk duniya za su kalla.
To me yasa ba a yin wannan?
Abin bai zo abin da ya suka ce me?
Me yasa ba kwa yin wannan kamar tunanin naka na ku yi haɗaka?
Akwai masu wannan tunanin yau in ka ce ni in kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, abin ba zai yiwu ba ai.
Me yasa?
Sabon abu ne ya zo mana, amma tun fil azal abin da ya kamata mu yi kenan.
A halin da ake ciki yanzu masana'antar taku gaba ta je ko ci baya ta yi?
To tafiyar keken ɗinki ta yi, kamar yadda muke a Najeriya, tafiyar keken ɗinki.
To. A Najeriya?
Eh mana, sai mu tafi zu ana ganin uwa mun yi gaba, nan kwa baya muka dawo.
Ta ina aka dawo baya a Najeriya bayan kuma dimokuraɗiyya na ci gaba da tafiya?
Yanzu to maganar Najeriya za mu yi ko maganar fim? Ni misali ne ma.
Mai maganar Najeriya ka ce misali ka bayar.
Ai sai mun gama da maganar fim muke yanzu, maganar fim.
Eh. Amma Najeriya yanzu gaba ta yi ko baya?
Misali ne ma, ni wasu suna ganin gaba tai, a fahimta ta ne kuma sai in ga baya muka yi.
Eh. Wai a misalin gaba ta yi ko baya? Kai ya ka gani? Me yasa?
Eh?
Me yasa?
Saboda abubuwan da suke tafiya na mulki, siyasa. Ka fahimce ni?
Kamar yaya?
Yawwa, adawar siyasa ita take mai da ƙasa baya.
To amma ita ce dimokuraɗiyya.
Eh to ai dimokuraɗiyyar ma ai akwai matakinta, in ka bi ta tana kawo ci gaba na abubuwa, kuma in ka sauka daga kan wannan layin baka sani ba kuma sai ya mai da abubuwa baya. Ni misali a fahimta ta abin da nake gani, misali na ce ma tafiyar keken ɗinki, ana ganin uwa gaba muka yi, baya muka dawo.
To, mu koma kan harkar fina-finai.
Harkar fim, yawwa. Da idan an yi fim, kowa Allah Allah yake ya kai kasuwa ya siyar a bashi kuɗinsa.
Eh.
Kowa. Sai ta kai ta kawo muka koyi kuma marketing ɗin. Maimakon ka gani ina yin producing, in yi directing, in yi acting, ni a matsayin mai sana'a. Wanda abu ɗaya ya kamata in ɗauka acting ya isa ya riƙe ni a duk duniya in ci abinci da shi dai na rayuwata.
Wannan ba
Tunda mu fim yin sa muke don mu ci abinci ba don a samu kuɗi ba. Shi kuma ƙa'idar fim kawai kuɗi ake yi da shi, kawai in ka ga ɗan fim kawai mai kuɗi ne duk duniya inda aka ci gaba.
amma ai kuma kun yi kuɗin ai.
Eh man, dama ai duniya haka take. Kafi wani, wani ya fi ka, baka kai wani ba, daidai kake da wani. Wanda suka yi kuɗi da fim ɗin sun yi kuɗi da shi, ko in ce kuma suna samun kuɗi da shi. Kamar ni alhamdulillahi na gode Allah, ba abin da zan ce da fim. Na samu abubuwa na rayuwa da yawa da fim. Ko nan na kalla nan ofis ɗina ne ai. Ko naku ne?
A in ka yanzu ai muna nan yanzu a matsayin namu ne ai.
Yauwa eh. Yau a matsayin kun zo ofis ɗina ko interview da ni.
Eh. To na'am. Eh, na'am. Ko ka wuce matakin cin abinci yanzu kai ma ka yi kuɗi da fim.
Duk abin da ka sani yauwa a ina dai nema, ba zan cika baki, nema nake har yanzu.
Har yanzu?
I mana, ai ba kyau fariya, kar ka ziga ni in je in yi alfahari.
Eh. Ba
Har yanzu ina nema ne.
ai ba alfahari ba ne.
To ai a inda aka ci gaba kamata ta inda za ka zo ɗin wajena ni mai interview ɗin.
Eh. Eh.
Kan ka zo wajena ma ya kai minti 30 saboda ƙofofin da za ka shigo ka zo wajena.
Musa na nadamar yin fim.
Ban taɓa yi ba. Tunda ni hakul da alheri na shiga harkar.
Me yasa?
Eh,
Akwai waɗanda suke shiga da akasin haka?
ƙwarai kuwa. Ko ilimi ne.
Kamar
Yanzu wani zai shiga ilimi ya ce in Allah ya yarda in na zama wani abu sai na yi wa mutane wulaƙanci Ko in na samu mulki sai na rama an mun abu. Wani kuma zai shiga kawai ba ruwansa, kawai so yake ya kawo wa al'umma ci gaba.
Akwai masu irin wancan tunanin?
Eh, akwai wanda zai shigo fim dan sana'a, wani kuma kawai zai shigo mata ne suke burge shi ya shigo kawai.
Eh. Eh.
Shi dai mata suna burge shi ya shigo fim wani.
Eh.
Wani kuma kawai so yake in ya wuce a ce wane. Wani kuma kawai yana so in ya shigo cikin harkar industry ya samu ta zaman masa wani, kamar in ce maka kariya ta wani abun, kuma yana can gefe ɗaya ba wanda ya san me yake aikatawa mara kyau, sai ya zo ya ta yi bakin.
Suwa suka fi yawa?
Ban sani ba, amma na san akwai.
Ana yawan ganin kana irin wannan gugar zanen, kamar ya kamata ana ganin gaba ta zo da za ka iya yaye labule saboda a bambance.
Ai ba haka rubuta ni ba.
A ba rubtawa bace ai.
Rubuta ce, na san ku 'yan jarida.
A babu ai, ai hira ce ai misali.
Misali ai shi abu wallahi kaina ma ina gaya wa wani abun gaskiya, sai na faɗa sai in gani ma ina da matsala, ina kan layin.
Eh, eh.
Ko ni misali akwai abin da za a ga na jajjefo maganganu kuma ba da wani nake ba, kawai dai a rayuwa dai akwai irin wannan abin yana faruwa, wani kuma da wani ɗin ma nake.
Eh. Kamar wa?
Ba zan faɗa ba, ka rubuta ni, ba zan faɗa ba.
A ba rubtawa ba misali.
Rubuta ce ma, ni ba zan faɗa ba.
Kenan dai kana janye waɗannan kalaman su kwantar da hankalinsu ba da wani kake ba, ba da su kake ba.
Eh, amma akwai ran da kuma in za a mutu da liman da na'ibi da mamu, kowa halinsa ya sallace shi.
Eh. Eh.
Saboda yanzu misali yau sai na zo ni ina cikin industry, sai na ce yau yan fim sun yi kaza mara kyau, to hadda ni ake yi.
Eh.
In kuma na ce mai kyau na yabe su, kaina na yaba ga mai hankali. Ba zan ai sana'a ta ce, dan me zan kwaye mata baya? Kawai sai dai ka zauna a matsayinka na rayuwa, ana so kullum ka ma yi wa kanka hukunci, kai wa kanka hisabi a matsayinka na musulmi. Misali in zai yi kullum kai, in ba zai yi kullum ba ina kai ka a sati za ka iya yi ko a wata ko a shekara.
Ya daɗe, ya daɗe kana eh. Eh.
Sai in zo in zauna ni kaɗai, mai sana'a yau, me yau ne na alheri, me kuma ne na sharri, sai in gyara. To ana son ɗan adam ya riƙa yi wa kansa wannan hisabin, amma fa sai wanda Allah ya ba.
Kenan waɗanda suke ganin ba daidai ba, waɗanda masana'antar ta juya musu baya, su ne kake ganin ba su shigo da alheri ba?
A'a, ba haka nake nufi ba. Yanzu ne akwai wanda da yawa za a interview da su ina ji sai su ce ba a arziki da fim ko kuma fim bai musu kaza ba. Da wace manufa ka shigo? Tun da bai ma ba, da wace manufa ka shigo? In dai har ka yadda Allah ne mai yi da zuciyarka mai kyau, in kaga ka samu abu Allah ne, in kaga baka samu ba kuma daga Allah ne. Kar ka ɗora wa kowa komai. Ni a haka nake rayuwata.
To amma wannan tauhidin kamar wasu na ganin ba sa ƙarfafa tauhidinsu. Akwai zargin cewar ana sakin layi wajen neman suna ko ɗaukaka a wannan harkar, har ma ana zuwa ko tsafi a yi shirka. Ina gaskiyar wannan maganar?
A fim ne? A fim ne kaɗai ake haka?
Misali a wannan masana'antar,
A'a, shi ne na gaya maka, a fim ne kaɗai ake haka?
a nan ɗin akwai
Ku kanku ai a harkar ku ta jarida akwai wanda za ga ya fi ka experience, Allah Allah ake a ji muryarka. Haka ne?
ana
To in ya yarda rabanka rabanka ne, sai ya tsaya a wannan matsayin. In kuma yana hangen shi fa wani ya fi shi, kowane layi zai iya bi don ya samu ɗaukaka. To kaga kuma a 'yan jarida an samu haka.
da
A 'yan siyasa su ma akwai wanda yake nema, ina yana ƙara sama. A 'yan siyasa akwai wanda zai zo ko a mutu ko a rai, mulki kawai yake so.
eh.
Wani kuma yau in ya faɗi sai ya ce shi kenan, wa man qadara Allah haqa qadari. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadira.
Kenan kuma
Wanda ya dogara da Allah ya isan masa.
kenan 'yan fim kuma kuna kwaikwayar irin waɗannan rayuwa ku je a yi tsafi domin a samu ɗaukaka?
Ban san me tsafi ba a 'yan fim, sai dai kai ko in ka sani ka rubuta ni. Ni dai ban san me yin tsafi ba wallahi. Tunda wallahi in na zauna da wanda ya tsafin, wallahi sai na ce ma wane ne, me za a yi?
Amma ana yi ne baka sani ba ko dai baka san ana yi ba ne?
A komai ma ana yi. To wannan ma fa sai ka ga malami ne masanin Allah, wanda ya haddace Alkur'ani, sufi, katimul Qur'an, ya samu Qur'ani, sufi, kuma sai in shirkar ba a samu, balle kuma ma jahili ma.
Eh. Balle kuma ɗan fim ke. An kalli mutane da yawa Musa Mai Sana'a a wannan masana'antar da suka kai ƙololuwa ta ɗaukaka da duk wata alfarma ta fim. Amma ana ganin su a shafukan sada zumunta suna zama Allah sarki, suna neman alfarma da sauransu. Menene tunaninka akan irin
To duk ɗan adam sai wanda Allah ya saita. Dama ce idan Allah ya baka, ta wace hanya ka bi da wannan damar da Allah ya baka. Haka ne? Kar ka ga cewa ka samu dama ko ka samu ɗaukaka, kawai idan ka yi rufe ka yi abin da ka ga dama a san da kake so.
menene suka yi mara kyau a lokacin da suka samu dama saboda ya zama izina Ga na gaba.
Ai duk ɗan adam ana samun irin wannan. Ni ba nan ce ma ba, tunda ɗan adam ana samun irin wannan.
Amma kuna cikin masana'antar ku kun daɗe. Wataƙila abubuwan da kuka gani zai zama ishara ga masu neman shura, su ma kada su kwaikwayi abin da waɗanda suka yi a baya yanzu ba sa ganin daidai.
To misali yanzu wani ko me zaka gaya masa zai ji wa'azi.
Amma ai kai ka fita haƙƙinsa.
A misali nake gaya ma.
Eh, ai ka fita haƙƙinsa.
To ai Qur'ani ya riga ya gama fita haƙƙinka.
Tunatarwa.
Qur'ani ya riga ya gama da kai ai, kuma da mutuwa. Me za a yi ma bayan wannan?
Shi yasa aka ce a riƙa tunatarwa.
Ai Qur'ani ya tunatar da kai. Ka manta a makabarta ana binnewa wani yana zira hannu a aljihu yana ɗauka abin wani da ba nasa ba. Za a yi accident akan hanya, jini yana zuba a jikin mutum ya mutu kuma ana caje shi. Wanda baka tunani ma su za su yi cajan, su da suka zo cetonka su ba kama suna, har da su sai ga sun ma sata su wa'e.
Kamar suwa?
Kamar ba zan faɗa ba.
Nan gaba a cikin shirin.
Kenan kun fi biyan matan albashi mai tsoka ne ko manyan masu shirya fina-finan akan takwarorinsu maza suke hawa waɗannan motoci? Wani tanadi Musa yake wa rayuwarsa a harkar shirya fina-finai ta Kannywood? Da alama batun hawa jip ɗin nan ba a wajen industry kaɗai ake magana ba, da alama har a cikin industry taku. Wani tanadi Musa yake wa rayuwarsa a harkar shirya fina-finai ta Kannywood?
To, ka wani irin tanadi?
Na karewa lafiya.
Kullum shi nake nema wallahi, a yanzu ma haka. Shi nake nema in gama lafiya din.
Eh, me kake, waɗanne hanyoyi kake bi domin ganin ka cimma wannan burin?
To hanya mai kyau zaka bi. Wani kuma ko mai kai ma kuma dai sai ka ga in dai kai imani da Allah da ranar lahira, kai da Allah ɗaya ne, ko kana bin Allah, to sai an jarabce ka. Kana ina yanzu a ga malami ga ƙur'ani ma ya sakalo kuma zai tafi Azare ya hau maleji, gashi malami guda can kuma sai ga ita kuma wannan karuwa ce ma misali zan yi maka, kuma sai ya ganta a jib. Shi wannan da ai ka gani hafizi ne, yana kusa da Allah kullum, a masallaci ma yake kwana, amma ya kwana da yunwa. Ai an ce a duniya sujirul muminina, ita duniya kurkukun mumini ce, wajen natil kafiru kuma aljanna kafiri ce.
Masu hawa Da alama batun hawa jip ɗin nan ba a wajen industry kaɗai ake magana ba, da alama har a cikin industry taku. Yaya batun yake, ana zargin mata ne kaɗai suka fi hawa jip, ku mazan ba a ganin ku a fankace fankacen motoci?
To ai duk duniya haka ta koma yanzu.
Saboda me?
Saboda jari hujja, capitalism shi aka koma.
Kamar yaya?
To ai yanzu barin gaya ma, ko Larabawa yanzu da ba za a ga Balarabiya mace a shaguna a Saudiya suna sai da abubuwa ba, amma yanzu shagon gwalagwalai duk su za ka riƙa gani. Sayin bol tun da aka kafa duniya dama mata za a gani. Za a sa balagaggen ƙato ne a jikin sayin bol, dole sai an ɗan jona mata da wani abu da zai ja hankali ko ɗaukakarsa ko kuma me, mata dai za ka gani.
Kenan kun fi biyan matan albashi mai tsoka ne ko manyan masu shirya fina-finan akan takwarorinsu maza suke hawa waɗannan motoci ko kuwa ya?
Allah ne ya ba su.
Ko baya ba ku
Wallahi wani ko me zai, ko tsafi za ka yi, ko me za ka yi, in baka da rabo wallahi ba ka samu ba. Ni dai kawai haka zan musu kyakkyawan zato, ba zan ce wani abu suka yi aka ba su ba, saboda me, ranar lahira ka Allah ya tambayan a ina aka yi, shi nake gudu. Ba zan ce wai wani abu ta aikata aka bata mota ba, kawai rabanta ne Allah ya za a bata, kuma kan a bata an ba wasu. Wannan kuma ya danganta da me kake. Wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Inda babu wannan tambayar ranar gobe da wani labarin za ka yi kenan.
Ya sai in sharri kake gani?
A misali wai abin da ka sani ai yanzu kana
A misali. Ai so kake in furta wani abu.
A kamar me?
To ai dole dan jarida na duk duniya sai ya rubuta ka.
A abin rubtawa kawai zahiri ake magana.
To mu je. Eh, ku matan ku yan jarida ba su hawan jifa-jifai, kai kana da jib?
Me ya kai ne?
A'a, to amma matan ku yan jarida dan Allah suna da motoci ko?
Ai dan aikin jarida ba aikin Aiki ne na wayar da kai misali.
Misali nake. Mu kuma aikin dulmiyar da kai muke kenan.
To wanne ne ake yi?
A misali duk layin mu ɗaya da kai.
Wani layi?
Jarida da fim.
To amma ku yan fim mafi wasu daga cikin fitattu masu faɗa aji. Su sun fito sun ce ba gudu ba ja da baya, ba faɗakarwa suke ba. Neman kuɗi suke.
Ƙwarai kuwa.
To ta ina muka
Shi wannan wanda ya gaya ma haka layin hakan ɗin ne daban nasa. Layinsa ne hakan daban.
Kuma yana da gaskiya a wannan ɓangaren tun da shi haka ya gano.
Na'am.
Misali ya ce shi neman kuɗi yake, ko ni ma neman kuɗin nake, neman kuɗi nake.
Ba faɗakarwa ba.
In faɗakarwa ce ai zuwa za ka yi ka samu Ƙur'ani ka kunna da wa'azuzzuka ka ji. Ni neman kuɗi nake yi nema.
Kai ma.
Eh.
Na'am.
Amma ga wanda kuma Allah ya sa ya ga wani abun na alheri na yi a ciki ya ɗauka ya amfana da shi shikenan.
Eh. Eh.
Wanda ne na ba daidai ba kuma ya guje mar, to kaga ya ci riba da wannan.
Mm. Na'am.
Mm.
A yawancin fina-finanka ana ganin kana faɗakarwa cikin hikima, musamman wajen sa mata a kwana, musamman masu sa matsatsun kaya da sauransu.
Mm. Mm.
Wani irin feedback, wato martani, kake samu daga masu kallo kan irin wannan gwadabe da ka ɗauka?
To, ai ka san hasashe ne, magana ce. Ko ni akwai abin da za a gani ma ba daidai ɗin nake ba. Dole sai an same ni da wani abin nema na kuskure. To har kullum kar wani yana yin wani abu kullum ka riƙa cewa wane ya kaza, wane kaza yake yi ba kyau. Auliyar su mutu in ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Ko ka wa'azantar da shi ta inda za ka iya mai wa'azi kai mai nasiha, kai ma da naka laifin. Haka ne?
Kai in ka ce kana yawan faɗan kai ma da naka laifin, kamar mai kallo zai so ya ji ko yana ganin ko zai ji misali kamar kai baka son ka rufe naka laifin.
Ba haka ba ne. Yanzu misali akwai wanda yake ganin yanzu fim haramun ne. Akwai wanda kuma yake ɗauka jaridan mata ku haramun ce. Sun ce yauwa wani kawai duk abin da yake gani kana ina aka ce boko haramun.
Me yasa zai faɗi haka?
Boko haramun misali kan a zo ma maganar jarida. Eh?
Amma boko haramun ce?
Misali wanda ya ga haramun ne mai bi littafin da ya karanta daban ya gano haramun ne.
Eh. Mm.
Wani kuma akwai inda ya karanta sai ya gano halali ce. Haka ne? Ni ba mamaki akwai inda na karanta sai na ga fim halali ne. Wani kuma can ya je ya karanta sai ya gano haramun ne. To kagan an tayi sai mu haɗu da shi a junction. Shi baya yin fim, ni kuma ina yin fim. To ya je ya riƙe aƙidarsa da yake yi, ni kuma ya banna a fim ɗina.
Na'am.
Yau in ka ce min kafiri ko ka ce min me, to kai ka je can ka riƙe musuluncin ka, ni kuma banna a inda nake. Allah dai ai shine abin nan shahidi ko?
Na'am. Idan za a tambaye ka a cikin dukkanin fina-finan da kai zuwa yau, wani fim kake alfahari da shi kana ga saƙon da kake son ka aika ya yi tasiri ga al'umma?
Mm. To akwai wani Kukan Marayu da na yi. Shi wannan fim ne wanda yake mun yi shi ne da saƙonni da dama wanda muke so mu nuna wa al'umma rayuwa taimakekenuwa.
Mm.
Duk abin da ya mai da mu baya kenan ya ruguza mu.
Mm.
Taimakekenuwa da muka rasa.
Mm.
Da ana taimakekenuwa muna tausaya wa junanmu, muna da adalci da amana da tsoron Allah sosai irin kamar iyaye da kakanni irin na da. To
Mutane sun fahimci saƙon cikin sauƙi?
insha Allahu sun fahimta sosai wannan Kukan Marayu akan haka ne wannan. Da fim ɗina Ɗan Tijara, da fim ɗina da nake sai da masallaci, duk za a ga akwai fina-finai a kunnen ƙashi, duk za a ga akwai fina-finai da yawa wani ba zai ma iya zuwa ya kalla ba.
Na'am. Kunnen ƙashi.
Saboda gani zai kama abu ne mara saƙo. To abin da ake so kai wa abu adalci kamar hirar nan tamu ni da kai. Wani kawai da ya zo ya ji ɗan kaɗan zai yi kawai ce kawai sai ya kama hanya ya tafi.
Sai yanka.
Ba zai tsaya ya ji me aka ce ba har abin ya kai ƙarshe ya yanke hukunci, kawai sai ya sha kwana ya yanke hukunci sai ya faɗi son zuciyarsa wanda ba yadda ka iya mutane da wannan.
Na'am. Wani fim ya fi baka wahala ko saboda dialogue ɗin ko don barkwancin ko wani abu haka dai, misali kayi kai picking up saboda wannan, akwai wanda za ka iya tunawa?
A nawa ko wanda nake na al'umma?
Duka fina-finanka wanda kai da naka da wanda aka gayyato ka.
Wanda na sami ƙalubale a cikinsa sosai shine wani fim ɗina Makaru.
Eh, eh. Makaru.
Mm.
Me yasa shi ya fi baka wahala?
To lokacin ana kai da kai.
Eh, kamar ya kai da kai.
Yauwa, kuɗinka kenan,
Kuɗin cin kuɗinka mutuncin.
jarinka kenan.
Na gane.
Tsaka da waje misali in ce ma kamar ko kuɗinka jarinka 100,000 su kenan. Ba ka da inda za ka samu wasu kuɗin, su ne a hannunka.
Mm.
Sai ka zo ka haɗa artist kamar ka yanzu duk kun haɗa arrangement ɗin komai za a hira.
Mm.
Kowa ya riga ya zo. Abu ƙalilan sai ya ba da matsala ko memory ko fitila ko wani abun sai ya zama an yi losing.
Mm.
An tara artist, an kashe kuɗi, an dafa abinci, an biya kuɗin hotel. Kawai sai a samu matsala. To ni a wannan matsalar da na samu an gama haɗa duka artist ɗin da za su zo mun. Sai injin gidan ya rinƙa ba da matsala. Wani tahuna irin injin nan da ake juya mai fafafafafafafafa ɗin nan sai ya ɗauke.
Mm. Mm.
Kuma kan a ce in je in samo inji ko in je in samo wani abu da za a zo a ci gaba da wannan aikin, ya riga ya zama mana matsala.